Duk tanadin da yake a kaina, inda zai bani a raye, bai sai hana ni magana a duniya ba.
Eh?
Kwankwaso da Ganduje abu ɗaya ne, halin su ɗaya, ko ma me suke tare suke yi. A ina ne ƙarya? Idan yana so ya ƙaryata ni ko yana so ya wani abu, ni ai mai jiran hukunci ne kuma mai karɓar hukunci ne ni kowanne iri. Amma in dai zai banna a raye, duk tanadin da yake a kaina, in dai zai banna a raye, bai sai hana ni magana a duniya ba. Idan ya hana magana a gidajen rediyon jihar Kano, zan tafi wata jihar na je na yi magana kuma na faɗa abin da nake so na gaskiya. Kuma ni zan iya mar adalci, shi ko inda na ɗara shi ko adalci ma ba zai wa wani ba. Duk yan Kwankwasiyan nan da suke magana, ba wanda zai iya wa Kwankwaso adalci ko wa Ganduje adalci kamar yadda nake musu adalci. Shi wancan da ice ogatin yana yaro ya saci akuya, gaskiya ya faɗa, shi yasa ba su je kotu ba. Shi wannan da ya zo ya ce oga yana karɓar 2 biliyan kuma ga laifuka nan suna yawo a gari, gaskiya ya faɗa, yasa ya ce ba za ce zai je kotu akan wannan ba. Kuma wani abin da yake yaron sa ne ya min laifi na kai shi ƙara, a matsayin ban yadda ba sai an bi min haƙina. Ina so ka sani Kabiru, zai iya cewa a yi haƙuri ba, zai ƙirƙiri wani sabon laifi ya ɗora a Garba Kora Dawakin Kudu, cewa Garba Kora yana cewa da mai gidansa kaza. Kai baka iya adalci ba, kai baka san menene ake cewa adalci ba a mulkin ka, kuma kana nufin akwai wani abu da zai bani tsoro yanzu a rayuwata a shekaruna da za ka yi min barazana da shi in daina magana? Akwai shi, Kabiru?
A'a.
Da kuke cewa Ganduje ɓarawo ne, ku aina kuka kama shi dumu-dumu da kayan satar? Da kuka ce Malam Ibrahim Shekarau ɓarawo ne, aina kuka kama shi da kayan sata ya haƙuri? Kuma oganka da yake zuwa EFCC yake kare kansa, ni na kai shi ƙara?
Ina.
Ni na ce ya yi sata?
A'a.
To duk ɗan Kwankwasiya da ya rufa min asiri, shi kada Allah ya rufa masa. Duk abin da za su yi su yi. Ni dai akan magana ta ba wanda sai ya canza ni. Da nake faɗa ba kwaji Kwankwaso da Ganduje in ana zargin su a zargin su gaba ɗaya ba. Duk gidajen rediyon jihar Kano ka rufe su. Yaron ka da imun shar, wallahi ba zan ƙyale shi ba. Ka sa a kama ni, ni kuma na ɗau kuduri sai na yi shari'a da shi. Kuma kafin ya yi min kazafi a duniya, kan ka zama gwamna kana kwamishina, kai ya fara wa kazafi a duniya, kuma kai ka fara ɗaure shi a duniya. Ni kuma da kace kana tanadi na, ƙofa a buɗe take. Duk abin da zaka yi na rayuwata, ka ɗauki rayuwata, wallahi na tanade ka, na shirya, ka zo ka ɗauki rayuwata. Bari ka ji, Kabiru.
Alhaji Garba, a ringa shan ruwan sanyi na randama.
Bari in gaya ma wani abu, Kabiru. Tarihi ga nan ana bayar da shi. Mutumin Yobe ya fito daga kurkuku yau kwana 3. Ya zo yana mummunar kalma da labarin kurkuku, da halin da kurkuku take ciki, da halin da 'ya'yan kurkuku suke ciki, da halin da mutanen da kurkuku suke ciki. Abba Kabiru ne gwamna. Duk wannan bala'in mai girma gwamna ya gan shi, ya ji shi, bai tsaya ya ɗau mataki ya yi Allah wadai da wannan labarin ba. Sai magana ɗan Dawakin Kudu, sai magana Baffa Bichi. Kai ne gwamna, a garinka ake wannan bala'in, a garinka ake wannan jafa'in, a garinka ake wannan fasadin. Baka bakin ciki kayi Allah wadai ka ce zaka ɗau mataki akan waɗannan mutanen ba, sai akan masu magana a rediyo. Shekara 8 kuka kuna zagin gwamnatin Ganduje, wallahi sai mun shekara 8 in kuna gwamnatin muna gaya gwamnatin ku magana. In ma Allah ya baku shekara 8 ɗin kenan. Wata masifa gaba Abba ake bi bashi gwamnan Kano ko mutanen Kano ake bi bashi wancan maganar?
Gaskiya.
Goyon bayan ta yake yi shiru, sha'awar abin yake yi shiru, farin ciki yake da wancan masifa ya shiru, ƙauna yake a ci gaba da wancan abin ya shiru. Me yasa su ba zai ja kunnen su masu wancan bala'in ba? Me yasa ba zai tafi da kafa ya ɗau mataki akan wannan bala'in? In dai kayi zan faɗa kayi, kuma in kai kuskure na ji zan faɗa in ce kaza kuskure ne. Duk abin da za ku yi ku yi, an gaya muku. Amma ina na gode Allah yanzu da ka ware min gidana, ka tabbatar da duniya ban da wata alaka da ku ba.
Batun saka waigi lokacin da ake walagigi a gwamnatin jihar Kano, Garba Kora ya ce ƙwarai kuma wannan al'amari sarai. In dai an saka son rai, daman ya san akwai lokaci na tafe da za a yi ƙoƙarin taka masa birki wajen hana shi yin magana. To amma fa ya ce a sani muddin yana raye, muddin kuma za a yi eya ne a ɗebi 'ya'yan tinkiya a zuba kare, wallahi magana wasa farin girki yanzu ya fara yin ta. Zai faɗi gaskiya inda aka yi daidai, inda aka yi akasi kuma ya faɗa domin a gyara. Wannan shine shugabanci na gari. Ko da yake dai kamar kullum Garba ya fara da maganar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu bisa ƙoƙari da yunkurin gyaran Najeriya ƙarƙashin jagorancin nasa.
Kaga shugaban ƙasa Tinubu zai gana da kamfanonin samar da wutar lantarki na Najeriya akan korafin da suke na bashi tiriliyan 4 da suke bin gwamnatin tarayya tun baya. To shi ka san biyan bashi imani ne.
To fa.
Shi kansa ma mai bashi ka ce ya ce yana bin ka bashi, ka ce zo mu zauna. Yana daga cikin hasken imani da girma da ɗaukaka da daraja da ka bashi.
In wani ne fa?
Ai sai an je kotu, in wani ne cewa zai a je kotu, duk rigima bashi ya yarda a je kotu a yi.
Wato da gaske shugaban ƙasa gyaran Najeriya ne ya kawo shi.
Kwarai kuwa, to wannan mataki da ya ɗauka na zama da hukumar NEPA ta ƙasa, wutar lantarki, samar da hasken wutar lantarki na ƙasa, muna fatan alkhairi a wannan zama da za a.
Yi.
To ai ku in haka ne, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa dai Leman Madu ya ce 'yan Najeriya na shan wuya ƙarƙashin mulkin Tinubu, bai masa adalci ba.
Eh, to ai shi wannan akwai su da yawa, ai ba shi kaɗai bane masu irin wannan kalma. Kuma in ka lura, mutum yana so a san shi ko a san sunansa, ba dole sai ya yunkura ya yi wani abu ba.
Na ga aiji nake sannu ko ba ta warkar da ciwo tana da daɗi.
Eh, to ai shi kansa kalmar da yi akwai dalilansa. Ka san dai ba zan iya kare shugabanci gaba ɗaya na Najeriya ce komai daidai bane ko?
Gaskiya ne.
Duk abin da zan yi, zan yi wanda zan iya ne, da wanda na fahimta, da wanda na gani, da wanda na ji ko? To akwai kurakurai a gwamnatin tarayya, akwai kurakurai a gwamnatin ƙasa, akwai daidai kuma a gwamnatin tarayya. Al'amari na Allah ne, kowa yake da korafi na ce ai ya fito yayi ko?
Kuma ana kawo ɗauki, ana kawo gyara.
Kuma in kai korafin nan ana ji, su ma na wannan masu wutar da hasken wutar lantarki da suka ba korafi suke akan kuɗin su ba, Tinubu ya saurare su?
Ka ko wannan abin al'amarin a gode masa ne.
Ba nan nake magana da kai nace shi daɗi na da shi, in kai korafi yana ji kuma zai saurare ka ba?
Ba irin mai gyaran targaɗe na bakin boda ba.
Yau wato ai kaga akwai bambance-bambance na sauraron mutane da kuma jin korafin mutane.
Abin da ke ƙara birgen daga Tinubu, fara'a da raha a cikin al'umma.
Kowaye kai zai girmama ka, zai karrama ka, zai mutunta ka.
Ka san jiya mai gari ya magana.
Ya yi magana, na gani.
Ya ce Baffa ƙarya yake yi, Kwankwasa jagora bai taɓa neman ko sisin kwabo ba.
Haka yake.
Har ya ƙara cewa ni a matsayin ni ne gwamna ko sakataren ne gwamna, ta ya zan ce ina lallashin sa har in ce waya amince a biya wa Madugu buƙatar? Na ce wannan al'amari kawai a duba kan.
Haka yake, haka yace.
Ya ka kalli kalaman mai gari?
To duk maganganunsa na jiya da ya yi kalamai ne wadda yi su don biyan buƙatar kansa, don kuma hucewa zuciyarsa abin da yake damunsa.
Ban gane ba.
In ka lura, bayan magana Baffa Bichi ma ai yayi wata kalma, ya ce wani ɗan Dawakin Kudu yana cin mutuncin oga. Yana cin mutuncin manya a nan jihar Kano. To ni kuma iya bincike na ga a ƙasar nan dai, a nan jihar Kano, a Dawakin Kudu, Garba Kore shi kaɗai ne mai fitowa ya faɗa abin da zai iya faɗa na siyasa da ba da shawara da gyara.
To fa.
Amma saboda adalci irin nasa da ƙwarewa irin tasa, shekara da shekaru ya fito yana gaya wa mutane bayan ya tara mutane maganganu akan wasu ƙananan mutane irina. Wadda in ka kallaci abin sai na ji kunya kuma sai na yi mamaki. Kuma inda ban ji daɗi ba da bai kama sunana ba. Na so a ce ya kama sunana, amma duk da dai a haka aka yi magana, ni ma a haka zan yi magana.
Inda ya kama sunanka mai zai faru?
Eh, da ni ma sai in fito sosai in ce ni ɗin ne ko?
Eh.
Eh, to amma dai
Amma kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
Kabiru, haka yake, amma ni abin da yake bani mamaki a nan, ya ce zai ɗau mataki akan gidajen rediyo saboda ana cin mutuncin manya a jihar Kano. Ya ce zai ɗau mataki akan mutanen da suke cin mutuncin manya a jihar Kano. Kuma na yi mamakin wannan magana da iya wadda sai yanzu ya san ana cin mutuncin manya a jihar Kano.
Ban gane ba.
Wadda shi a gwamnatinsa, haƙuri za ka, Kabiru, kaɗan saurare ni.
To.
Tun da yake a rayuwarsa ta duniya, tun yana kwamishina ya san mutanen da suke cin mutuncin mutane a jihar Kano. Kuma zuwa yanzu da muke magana da kai, Kabiru.
Na'am.
Mai girma gwamnan Kano, tarin aikin da yake gabansa, sai na ji kunya da ya tsaya na wannan maganar.
Ban gane ba.
Na farko dai, idan yana so ya kara oga ne ko yana magana zai kara oga, wannan maganar ni a gurina ina ganin kaman ba haka bane. Akwai dai abin da yake so zai yi, ko ya ci mutuncin wani ko ya wulaƙanta wani, ka gane?
Danya.
Mu kuma muna da dogaro, mun yarda cewa duk wulakancin da zai samu mu a wannan maganar da muke a rediyo ko gidajen rediyo da muke magana, mun shirya tanadin irinsu, kuma mun san za mu gamu da irinsu. Mun san kuma za mu gamu da matsaloli irin nasu. A gidan rediyo fa akwai ɗan Madobi, ya je gidan rediyo da kansa. Ya buɗe baki ya ce oga tun yana yaro ya saci akuya, an kama shi a garin Madobi. Wannan i maganan nan ɗan Madobi ne, kuma sai da ya rantse da i maganan nan a rediyo. Kabiru, me yasa gwamna bai ji a wannan lokacin ya ɗau mataki ba? Kuma bayan haka, Kabiru, sakataren gwamnatinsa ne fa, shine na uku a gwamnatinsa, yake ba da labarin shaidar oga ga laifin da yi. Kuma ya sani, ya ƙara sani, mai girma gwamna, duk abin da mutane suke faɗa a rediyo na wane yana sata, wane ɓarawo ne, shi wannan ogan da yake karewa, inda gaske yake yi, shi ya koya wa kowa a jihar Kano wannan maganar.
Kana da hujja?
Mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna shekara 8, ya sauka, ya zo ya karɓi gwamnati a hannunsa. Kalmomin da ya dinga faɗa bayan ya karɓi gwamnati, mai girma Malam Ibrahim Shekarau gwamnan Kano ya sace komai, an zo da gare wani ana ta ɗeba kuɗaɗen Kano.
Subhanallah.
Yana da su abban nan suna tafi. Kalmar sata, tun da Ganduje ya zama gwamna shekara 8, yaran Kwankwasiya ba su da aiki sai dai kalmar Ganduje ɓarawo, Ganduje ɓarawo, Ganduje ɓarawo, abinda suke faɗa ke.
Subhanallah.
Mai girma gwamna baya nan, yan Kwankwasiya suke gaya Ganduje ɓarawo ne shi. Kuma idan na zo ni siyasa na bada labari na ce a tarihi da Kwankwaso da Ganduje abu ɗaya ne, halin su ɗaya, koma me suke tare suke yi, a ina ne ƙarya? Idan yana so ya ƙaryata ni ko yana so ya wani abu, ni ai mai jiran hukunci ne kuma mai karɓar hukunci ne ni kowanne iri. Amma in dai zai banna a raye, duk tanadin da yake a kaina, in dai zai banna a raye, bai sai hana ni magana a duniya ba.
Eh?
Idan ya hana magana a gidajen rediyon jihar Kano, zan tafi wata jihar na je na yi magana kuma na faɗa abin da nake so na gaskiya. Kuma ni zan iya mar adalci, shi ko inda na ɗara shi ko adalci ma ba zai wa wani ba. Duk yan Kwankwasiyan nan da suke magana ba wanda zai iya wa Kwankwaso adalci ko wa Ganduje adalci kamar yadda nake musu adalci. Ka sani, Kabiru.
Na'am.
Kalmar da shi wannan ya faɗa, sakataren gwamnati ko? Ta fi wadda na faɗa muni sau dubu ko? Me yasa bai ce zai hana shi magana ba? Shi wancan da ice ogatin yana yaro ya saci akuya, gaskiya ya faɗa, shi yasa ba su je kotu ba. Shi wannan da ya zo ya ce oga yana karɓar 2 biliyan kuma ga laifuka nan suna yawo a gari, gaskiya ya faɗa, shi yasa ya ce ba za bai ce zai je kotu akan wannan ba. Kuma wani abin da yake yaronsa ne ya min laifi na kai shi ƙara. A matsayin ban yadda ba sai an bi min haƙina. Ina so ka sani, Kabiru.
Ina jin ka.
Ba zai iya cewa a yi haƙuri ba, yake ɗaukar mataki zai ƙirƙiri wani sabon laifi ya ɗora a Garba Kora Dawakin Kudu, cewa Garba Kora yana cewa da mai gidansa kaza. In ƙaunan mai gidanka kake yi, ka tafi ka ɗauko alkhairan da na faɗa akan saman ka saka mini.
Gaskiya.
Kai baka iya adalci ba, kai baka san menene ake cewa adalci ba a mulkin ka, kuma kana nufin akwai wani abu da zai bani tsoro yanzu a rayuwata a shekaruna da za ka yi min barazana da shi in daina magana? Akwai shi, Kabiru?
A'a.
Da kuke cewa Ganduje ɓarawo ne, ku a ina kuka kama shi dumu-dumu da kayan satar? A ina kuka same shi da laifin sata yayi haƙuri? Da kuka ce Malam Ibrahim Shekarau ɓarawo ne, a ina kuka kama shi da kayan sata yayi haƙuri? Kuma oganka da yake zuwa EFCC yake kare kansa, ni na kai shi ƙara?
Ina.
Ni na ce yayi sata?
A'a.
To so yake in do in gaya duniya in dinga faɗan laifin oga, in dinga faɗo da hujjojin laifin oga, ka ji dalilinsa.
Kuma Alhaji Garba, samun irin ka a wannan ƙasa yana da wahala. Ko a je a jawabanka na rediyo.
Eh.
Na ji inda kake jinjina shi gwamna Abba akan biyan kuɗin kansiloli, kace an yi tunani, abin godiya ne.
To ai ne maganganun da ima taimako na yayi jiya, domin duk shugabannin Kwankwasiya a gurin shugabannin APC muna huɗa suna bani kuɗi, haka su yan APC suke zargi na.
Gaskiya ne.
Kabiru, kai shaida ne Kabiru, shugaba na ya kirawo ni ya ce in daina faɗar aikin Abban, daina faɗar alkhairin Kwankwaso.
Ni ne kar ganin kwanja ka.
Na ce wallahi ba zan daina ba. Kuma ya kirawo ka kai Kabiru ya ce dan Allah in Garba ya ce Kwankwaso ya yi daidai ka yanke gurin. Garba ya ce gida gida ya yi alkhairi ka yanke wannan gurin.
Ko kuma ka ungoyi bayan ka.
Kar ka goyi bana, ka gaya min na ce in kuma ka yanke ban yadda ba, ba za a sa maganar ba. Haka muka yi da kai ko ba haka muka yi da kai ba?
Wannan kan ne wannan al'amari.
To ai kai mai gidan nawa ya kira ka a waya ya ce da alama Garba ya karɓi kuɗi a gurin yan Kwankwasiya, ko bai gaya maka ba?
Wannan al'amari ya faru.
Tsakaninka da Allah kun yi wannan ko ba ku yi wannan da mai gidana ba?
Na rantse da Allah an yi wannan al'amari.
To duk dan Kwankwasiya da ya rufa min asiri, shi kada Allah ya rufa masa, duk abin da za su yi su yi. Ni dai akan magana ta ba wannan sai ya canza ni. Da nake faɗa ba kwaji, kuma yanzu da yake zo yake wannan maganar, na taɓa cewa wani ɓarawo ne printly akan wani kaza, ba labari na bar a tsakanin Kwankwaso da Ganduje ana zargin su a zargin su gaba ɗaya ba. Duk gidajen rediyon jihar Kano ka rufe su, yaron ka da imun shar wallahi ba zan ƙyale shi ba. Ka sa a kama ni, ni kuma na ɗau ƙuduri sai na yi shari'a da shi, kuma kafin ya yi min ƙazafi a duniya, kan ka zama gwamna kana kwamishina, kai ya fara wa ƙazafi a duniya kuma kai ka fara ɗaure shi a duniya.
Eh.
Wallahi azimu shi ya fara wa kasafi a duniya kuma shi ya fara ɗaure shi a duniya. Kabiru, ai zan fito da komai ne dan mutane su gane me ake nufi, me ake hari. Ni kuma da kace kana tanadi na, ƙofa a buɗe take, duk abin da zaka yi na rayuwata ka ɗauki rayuwata, wallahi na tanade ka, na shirya, ka zo ka ɗauki rayuwata. Bari ka ji Kabiru.
Alhaji Garba, a ringa shan ruwan sanyi na randama.
Bari in gaya ma wani abu Kabiru. Gwamna gaskiya ne, kuma mulki gaskiya ne, amma duka ba su kai Allah zama gaskiya ba.
Ni da kake wannan magana ma sai ka tuna min inda yake cewa manya da ƙanana duk sata sata sata.
To ai ba a zo kan wannan ba, ai fara muka yi da shi tukunna ko? Shaidar sata ni ai ban cewa na tabbatar ɓarawo ba ne. Amma ai ɗan Madobi ya fito ya tabbatar da wannan ogan ɓarawon akuya ne. Kuma ni ban gaya duniya oga taɓa sata akuya ba, ko na ta faɗa?
Ina.
Ai ya ji waccan magana, me yasa ya batta? Kuma duk wannan tuya da ake yake tura yara rediyo suna cin mutuncin Ganduje da iyalin Ganduje, duk cikin su ba na bai fito ya zagi Ganduje a rediyo, ko daga kan gwamna zuwa deputy gwamna zuwa kan wani oga, ba wanda bai hauduro ya zagi Ganduje ba. Ai ni na da gode Allah, yan social media ma sun biya min buƙata ta. Ya karɓi sako iri-iri, ana tuna masa ka tuna kaza, ka tuna kaza, kuma a ɗauko murya a sa masa. Ka bar shi ya gama, yaron ka ya min sharri, wallahi sai na yi shari'a da shi, kai ma ka ɗaure ni. Duk abin da kake jin za ka yi min a jihar Kano gwamna, kai wa Garba Kore ni ne, na yadda kuma na yadda zan karɓi wannan kaddarar. Bari ka ji wani abu Kabiru.
Wallahi farin cikin da nake, ai na baka misali na ce kai ake cewa ka binkita ina karɓar kuɗi ko?
So sai ma kuwa.
Farin cikin da nake, adalcin da nake wa Kwankwasiya, wallahi dukkan shugabannin APC suna zargin Kwankwasa yadda mutanen Kwankwasa suna bani kuɗi. Amma da i wannan magana sai i wanke ni. Gashi mutane suna ta kallon magana suna mamaki, yanzu da man Garba tsakaninka da wani ba wani dangantaka, duk abin da kake faɗa kaza gaskiya kawai kake so ka yi. In dai har gwamna ya fusata da wannan maganar da kai, wannan mutane suna kallon abin da Allah yake, shi yasa Allah yake abinsa a sa maka gawayi ko bakin mai da safa a ɓata jikinka da rana Allah ya sa sabulu ya wanke ka da yamma.
Allah sarki.
Wallahi Kabiru, na yi farin ciki da abin da Abba Gida Gida ya fito ya faɗa.
Ga wata takarda ma an waye gari ana yawo da ita aka fatsa labarai.
Takarda me ka gani, Kabiru?
Wato wata takarda ce da ake cewa za a fidda wasu kuɗaɗe a ƙananan hukumomi guda 44.
Kabiru.
Na'am.
Babu sharri tsakanina da Abba Gida Gida.
Gaskiya ne.
Wannan takarda ni ma zan yi bincike a kanta, na ganta, ka bari gobe za mu yi magana a kanta. Abin tambaya a nan, Abba Gida Gida da ya zo taro jiya yake kiran su Baffa Bichi yake faɗar maganganu. Ta ya zai kare wannan maganar? Da ya zo yake faɗar maganganu akan wani ɗan Dawakin Kudu, wace wayewa ce akan wannan? Barin ka ji Kabiru. Ga audio nan yana yawo a kurkukun jihar Kano. Tarihi ga nan ana bayar da shi, mutumin Yobe ya fito daga kurkuku yau kwana 3. Ya zo yana mummunar kalma da labarin kurkuku da halin da kurkuku take ciki da halin da 'ya'yan kurkuku suke ciki da halin da mutanen da kurkuku suke ciki. Abba Kabiru ne gwamna. Duk wannan bala'in mai girma gwamna ya gan shi ya ji shi, bai tsaya ya ɗau mataki ya yi Allah wadai da wannan labarin ba. Sai magana ɗan Dawakin Kudu, sai magana Baffa Bichi. Kai ne gwamna, a garinka ake wannan bala'in, a garinka ake wannan jafa'in, a garinka ake wannan fasadin. Baka bakin ciki kayi Allah wadai ka ce za ka ɗau mataki akan waɗannan mutanen ba, sai akan masu magana a rediyo. Shekara 8 kuka kuna zagin gwamnatin Ganduje. Wallahi sai mun shekara 8 in kuna gwamnatin muna gaya gwamnatin ku magana. In ma Allah ya baku shekara 8 ɗin kenan. Wata masifa gaba ba mutanen Kano ake bi bashi, Abba ake bi bashi gwamnan Kano, ko mutanen Kano ake bi bashi wancan maganar.
Gaskiya.
Goyon bayan ta yake yi shiru, sha'awar abin yake yi shiru, farin ciki yake da wancan masifa ya shiru, ƙauna yake a ci gaba da wancan abin ya shiru. Me yasa su ba zai ja kunnen su masu wancan bala'in ba? Me yasa ba zai tafi da kafa ya ɗau mataki akan wannan bala'in ba? Kuma an ce yunwa da talauci ne yasa ake wannan bala'in. An ce an kai abincin kurkuku ɗebewa ake yi, mutane dai a dinga ba su dunkulen magi ana lalata yaran mutane. Ina Abba yake yana gwamna ina wannan abun? Me yasa ba zai ɗau mataki akan wancan abun ba? Wane oga? Me aka yi wani oganka da zaka ka faɗo alkhairin da aka yi oganka a baya ka zo ka saka mana? Ko ba ka faɗa alkhairi akan oganka a baya ba? Me za ka yi mutane? Rayuwa yadda kake rayuwa haka kowa zai rayu. Duk wani mutum da ka sani a rayuwarsa ta duniya, nauyin da yake kansa ya kamata ya kallata, ba wannan irin soki burutsin da wannan kaskancin zancen ba. Ni ba zan daina maka adalci ba. In dai kayi zan faɗa kayi, kuma in kai kuskure na ji zan faɗa in ce kaza kuskure ne. Duk abin da za ku yi ku yi, an gaya muku. Amma ina na gode Allah yanzu da ka ware min gidana, ka tabbatar da duniya ban da wata alaka da ku. Ina faɗa alkhairin ku ne, ina yin adalci ne, dan kawai na san kuna daidai gun da kuke daidai, gun da ba kwa daidai ba kwa daidai. Wannan baka isa ka canza ba, kai ma shekara 8 kai kana yi.